بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidut Taqwa, da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 24 ga watan Shawwal, shekara ta 1442 da 43, wanda kuma shine ya zo daidai da 25 ga watan 26 ne ga watan biyar miladiya ta 2022. Karatun littafin Suwar Mihat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha. Wannan shine karatunmu na farko a bayan dawowanmu daga hutun Ramadan. Idan yan uwa ba su manta ba, inda muka tsaya shine mu yi magana akan Rabi'atul Ra'ayi Alif. Rabi'atul Ra'ayi na farko, wanda na faɗa ma cewa kashi biyu ne, akwai alif akwai ba. Kashi na farko mun tattauna ne akan rayuwar mahaifinsa, shine Farrukh, wanda muka ce asalinsa shi ma bawan wani ne. Ya ɗauke suka tafi yaƙi, ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a yaƙe-yaƙen da aka yi da Turkawa. Wannan ya sa ubangidan shi ya ‘yanta shi, da aka raba ganima kuma ya samu ganima gwaggwaɓa. Da aka Farrukh ya samu ‘yanci, sannan yanzu ya samu dukiya. Da muka ce a wancan dukiyar, a wancan lokacin ma, dukiyar da ya samu ya zo da ta garin Madina ta kai dinari 30,000. Da lokacin muka ce dinari ɗaya yana kai naira 1,369. Dinari ɗaya ya kai kuɗin Najeriya 1,369. Da aƙalla aƙalla muka ce ya kusan miliyan 41 a yanzu. Ya zo ɗauki wannan kuɗi ya taho da shi garin Madina. Da ya zo garin Madina sai ya ce za abu guda biyu ya kamata ya yi. Abu na farko shine ya samu gida a tsakiyar birnin garin Madina, birnin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda zai zauna da iyalinsa. Idan ya samu gida babba yalwatacce a tsakiyar birnin Madina, sai kuma ya nemi mata ta gari ya aura. Da ya zo garin Madina, mun faɗi cewa ya samu gida kuma ya samu matar da zai aura. Allah maɗaukin sarki ya sa ya dace da mata ta gari, mace mai tarbiyya, nitsatsiya, kyakkyawa kuma. Ya tare da matarsa a gidansa da Allah ya bashi dama ya siya. Wata rana ya je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, sai ya ji limamin da ke khutba masallacin manzon Allah a lokacin ya caza mahalatta sallar Juma'a kan fita a yaƙi don a taimakawa addinin Musulunci. Da ya fita kuma sai ya zama labarurruka daban-daban ta ko'ina suna zuwa akan nasarori da mayaƙan Musulunci suka dinga samu a sassan duniya daban-daban. A ce su wane ma a gari kaza sun yi nasara, su wane ma a ƙasa kaza sun yi nasara, su wane ma a ƙasa kaza sun yi nasara. Sai ke ta jin labarin kawai nasara tana ta fitowa daga sassan duniya gaba ɗaya. Bayan nan kuma gashi dama an caza shi a masallaci. Yana cikin wannan yanayin kawai sai ya ji mai hura algaitar yaƙi, mai shelar a fito a yaƙi, ya shelanta yaƙi cewa ana kiran duk wani namiji gwarzo wanda zai fita yaƙi ya zuwa tafi yaƙi da shi zuwa ƙasashen da suka rage ba a buɗe su ba. Wani yasa ya zo gida ya samu matarsa ya ce mata, wannan kuɗin da zan bar miki dinari 30,000 ne, ki riƙe shi, ajiya na baki. Na san kina da ciki, Wannan yaron da ke cikin mahaifarki, idan Allah maɗaukin sarki ya sauke ki lafiya, ya zama wannan kuɗin da zan bari, wanda muka ce a yanzu ya kai miliyan 41, ya zama za ku ci, za ku sha, za ku rayu. Na san dai zuwa ƙarshen rayuwar ki da na yaro na, in Allah bai sa na dawo ba, wannan kuɗin zai ishe ku rayuwa. A wancan lokacin fa, kar ka manta, shinkafa ba ta kai 700 ba. Eh, ana ganin shekara 1300 da wani abu ne fa, ko 1400 ma da wani abu. Dan tabi'i 1400 da wani abu. To shikenan ya shirya, suka yi bankwana. Da zai fita ta ce masa, to amma mai gida ko Faruk, wannan ciki da ke jikina da ni karan kaina, a wajen wa zaka bar mu? Asali mun karanta a baya cewa Faruk bawa ne, ubangidansa ne dan Madina, shi bawa aka kamo shi, ubangidan shi ya saye shi, da ya saye shi aka tafi yaƙi, a filin yaƙi ya ‘yanta shi. Da aka shi a Madina bai da dangin iya, bai da dangin baba, bai da kowa a garin Madina. Kenan idan yanzu ya tashi ya tafiya ya batta, bai da dangi, a hannun waye batta? Tace ka gari a garin nan ba ka da dangin kowa, a hannun waye zaka bar ni? Sai ce mata, taraktuki lillahi wa rasulihi, na barki a hannun Allah, na barki a hannun manzon Allah. Allah madaukin sarki kuma ba zai tozarta ki ba. In har dan Allah ne to ba za ki tozarta ba. Ita ma sai ta samu nutsuwa, ta ce babu komai, ta amince ta zauna a hannun Allah da manzon Allah. Har muka kawo kissar cewa wannan abin da ya aikata yayi kusa da abin da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya aikata wa mamar Annabi Ismail, Hajara. Shi ma kai kawo ta garin Makka ya batta. Da ya juya zai tafi, ta ce a hannun wa ka bar mu? Ya ce ta hannun Allah da manzo. Ta ce idan la yudhi'una. Ta ce Allah da manzo, Allah ba zai tozarta mu, na barki a hannun Allah. Ta ce Allah ba zai tozarta mu ba, kuma Allah bai tozarta su ba. To ita ma haka suka yi. Da ya tafi yaƙi sai aka ji shiru, ba shi ba labarinsa. To sai zantuttuka, ka sai idan mutum ya jima baya nan labarurruka za su yi yawa. To sai labarurruka suka yi yawa game da rayuwarsa. Wasu suka ce an kama shi a matsayin fursunan yaƙi a inda ya tafi, arna sun kama shi. Wasu suka ce a da ransa, ya ci gaba da yin yaƙe-yaƙe ne. Wasu suka ce an kashe shi. Shekara da shekaru ta ji shiru. Auren farko fa, a irin wancan lokacin da ake wa mace aure shekara 10 kaɗan. Kawai sai ta fi nutsuwa da cewa mijinta ya rasu. Wannan yasa ta ɗauki ɗanta Rabi'a, bayan ta haife shi, ta kai shi wajen malamai ya yi karatun addini. Daga cikin wanda ya karatu a hannunsu muka ce akwai sahabin manzo Allah Anas dan Malik, saboda Anas ya yi doguwar rayuwa. Akwai su Sa'id bin Musayyib cikin tabi'ai, ya yi karatu a hannunsu a cikin masallacin manzon Allah. A nan Allah sarki ya taimaka masa ya haddace Alƙur'ani mai girma a karan farko. Hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam ya haddace hadisai masu yawan gaske. A babin fiqihu yayi karatu mai faɗin gaske. Muna ganewa? Dan haka malamansa da suke karantar da shi, duk lokacin da ta ga ɗanta ya samu cin wata tazara a ilimi, to sai ta wa malamin ɗanta goma da arziki a wannan dukiya da ubansa ya bari. Wanda yasa yaron ya samu malamai gogaggu kuma ya samu ilimi mai faɗin gaske. Haka ake rayuwa har yaro ya girma. Daga ƙarshe dai mahaifiya, mutane suka dinga ba ta shawara. Mahaifiyar shi Rabi'atul Ra'ayi kenan, matar ita Faro, shi Faro. Wanda zai same ta ce yanzu yaron nan a babin addini a tsaransa gaskiya babu ya shi, a sa'anninsa babu kamarsa. Da haka mu abin da muke gani shine babu wani abu da ya rage yanzu yake nema na ilimi, gaskiya ya samu. Kamata yayi kuma ya ne ya fara sana'a. Ba su mutum ya zana baya sana'a yi. To shi daga nan ta ce to za ta yi tunani ta roƙi Allah Ubangiji ya dacar da ita ga abin da ya fi ma ɗanta alkhairi a abin da zai yi na sana'a ne da gobe.
Daga nan ta bashi jari, Rabi'a ce fara sana'a. Da ya fara sana'a sai ya raba rayuwarsa gida biyu. Rabin rayuwarsa da rana tana kasuwa. Mun gane? Dole a ji a nemi abinci ayi. Eh, idza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Yaje zai nemi abincin sa. Amma a haka yana kasuwar ma, yana cikin hada-hadar kasuwanci. Idan ka tare shi kawai tambayar addini, zai tsaya a wajen ya baka ansa. Idan ya dawo daga kasuwa kuma, to yana masallacin manzon Allah. Ba yi da aiki sai karantar da al'umma. Idan garin Allah ya waye, in yi sallah asubahi ya buɗe halkarsa a masallacin manzon Allah, nan ma baya barin halkan manzon Allah sallallahu baya barin masallacin manzon Allah sai lokacin tafiya kasuwa yayi. Da daddare kuma kwana yake na sallah. Ya wuna a kasuwa, da safe ya karantar, da magariba ya karantar, yayi kiyamu, ya kwana na sallar dare. Haka rayuwar shi take. To yaron yana wannan yanayin. Mun faɗi cewa a duk wannan rayuwar da yaron yayi gaba ɗayan ta fa yaron ya tunkaro shekarun balaga ne. Kamar ka ce shekara 14, 15, a wannan tsakanin ne. Wannan a nan ne muka tsaya muka tafi hutun Ramadan. Yau za mu tashi shafi na 151, Rabi'atul Ra'ayi ba. Rabi'atul Ra'ayi, labarin Rabi'atul Ra'ayi kashi na biyu. Malace fi zati ashiyatin min ashiyati saifi al-muqmira. Malace a cikin wasu darare, a cikin dararen da aka yi a lokacin zafi, a cikin kwanakin da farin wata yana da haske. A yanzu kaga muna cikin lokacin zafi, amma a lokacin zafin zaka samu akwai dararen da farin wata na da haske kamar 13, 14, 15 ko? To a wannan lokacin tsakiyar dare, a lokacin zafi, a lokutan da farin wata yake da haske a sama, a wannan yanayin balagal madinatul munawwara farisun fi awaqil iqri sadis min umrihi. Kawai sai garin Madina ta samu wani bako, sai wani bako ya zo garin Madina. Wannan bakon yana daga cikin zaratan gwarzayen musulunci. Ya zo ne wannan gwarzan a ƙarshen ƙulli na shida na shekarunsa a baya nan. Balarabe yana da abubuwan da yake irge da su. An gane? Yana da abubuwan da yake irge da su. Akwai biɗa, falabisa fi sijini biɗa sinin. Annabi Yusuf ya zauna a cikin kurkuku sassan shekaru. Biɗa shine daga shekara 3 zuwa shekara 9, shine biɗa. Idan aka ɗauko lissafi daga 3, 4, 5, 6, 7, 8 zuwa 9, duka wannan tazarar daga 3 to 9 aka ce masa biɗa. An gane? Akwai iqd. Iqd kuma shine abin da mu a Hausa muke cewa kulli. Kulli. Mun gane? Ai mu a Hausa muna da dami ai. Muna da dami ba? Damin yanzu ko da kan hatsi akwai da idan aka irga aka irga sai a kulle ba? Idan aka irga aka irga sai ƙauna da sai a kulle ba? To shi Balarabe ya ce maka iqd kulli, yana nufin ko dai shekara 10 ko dai shekara 20 ne. In Balarabe ya ce maka ai na yi iqdaini bana nan, na yi kulli biyu bana nan, to kai ya kamata ka kalle shi sai ka gane me yake da wannan kulli biyun. Ko dai ya zama kulli biyu shekara 10 10 guda biyu, nawa kenan? 20. Ko dai yana nufin kulli biyu shekara 20 20 guda biyu, ya zama nawa kenan? To amma Larabawan sun fi amfani da iqd kulli a matsayin shekara 10 10, shi ya fi shahara a harshen Balarabe. To nan malam sai yake cewa wannan baƙon ya zo garin Madina a ƙarshen kulli na shida na shekarunsa. Kenan kulli na shida na shekarunsa, idan muka ɗauki kulli a shekara 10 10, sai mu ce ya zo a ƙarshen shekarunsa nawa kenan? 60. Barakallahu fiku. Wani ma? Ngila. Wa mada fi azaqatiha rakiban. Idan ban manta ba, a baya kafin mu tafi Ramadan mun faɗi cewa Farrukh ya bar garin Madina ɗan shekara 30 ne. Ya bar Madina.
Yana ɗan shekara 30. Idan muka ce ya bar Madina ɗan shekara 30, yanzu kuma ya dawo Madina yana ɗan ƙarshen shekararsa 60, kenan shekara nawa baya nan? 30. Miji ne tafiya bar matan shekara 30 baya nan. To wa madha fi aziqatiha, da haka sai dinga tafiya a cikin lungunan garin Madina. Aziqa shine lungu. Da haka sai yake tafiya a cikin lungunan garin Madina. Ko garin nan kai shekara 10 baya baka idan kana zaka garin ya dan canza ma ai. To balantana da ya shekara 30 baya nan. Sai ya tafiya a cikin lungunan garin Madina, rakiban jawadahu qasidan darahu, yana haye akan ingarman dokinsa, ya nufaci gidan shi kai tsaye, ya nufaci gidan shi gadan-gadan, gidan da ya bari shekara 30 shi nufata yanzu. Wa huwa la yadri in kanat daruhu ma tazalu qa'imatan ala hadihi biha. A lokacin ma da yake tafiya shi bai sani ba, wai shin zai tarar da gidan nashi a irin yadda ya bari shekara 30 baya kamin ya tafi, ko zai zo ya samu gidan ya canza? Dole ka wannan tunanin ai. Ba za ka bar gida shekara 30 ka zo ka same shi a yadda yake ba, musamman gidan ƙasa a wancan lokacin dole ya rushe. Am annal ayyam qad fa'alat biha fi'laha, ko kuma dai yau da gobe, ko kuma yau da gobe ta canza gidan, kenan ruwan sama ya rusa, ko iska ta rusa, ko kuma wani ma ya siya ya rusa ya canza fasali. Dole za ka yi tunani kala kala. Ba lokacin waya ba ne, balantana ka ce ina jin labarin su a waya, muna waya, ba lokacin waya ba ne. Da haka ina tunanin ma gidan ma mai yiwuwa ma yanzu gidan ma babu shi. Falaqad madha ala ghiyabihi anha 30 aman aw nahwan min dhalik. Mal ya ce ya bar wannan gidan nasa tsawon shekara 30 ko kuma makamancin haka. Rabar shi da gidan shi shekara 30 fa baya nan. Wa kana yusailu nafsahu, shi Faruk da kansa yake tambayan kansa da kansa, an zaujatihi shabbati allati khallafaha fi tilka ad-dar ma fa'alat. Yana tambayan kansa, wai yanzu wannan mata ta budurwa ɗanya sharaf mai shekara 13 ko 12 da na batta a wannan gidan, ko yanzu idan na gan tana cikin wani hali, ko tana ma da rai, ko ta tsufa, ko da ranta, ko ta mutu. Yana tambayar kansa ma ko ma anya ma zai tarar ma da matar kuwa. Muna ganewa? Wa an janini allazi kanat tahmiluhu baina jawaniha, kuma yake ta yanzu idan ma to matar ta ma tana nan, to na batta da cikin ɗana, to wai shin ɗan nawan me ta haifa, yana ma nan, ko ta yi barinsa, ko ta haife shi, shin ya labarin cikin da na batta da shi? Dole zai wannan tunanin ai. Au awda'atu dhakran am unsa, wai in ta haife shi to a bayan tafiyata, wai namiji ta haifa ko mace ta haifa? Dole tsakanin biyu za a haifi ɗaya. Lillahi mulku samawati wal ardi yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Ko dai mace ne ko namiji. To namiji ta haifa ko mace ta haifa, nan ma yana tunani. A hayyin huwa am mayyit, to wai ma tukunnan ta haifi namiji ko mace, to wai yaron a shekara 30 nan yana da rai ko ya mutu bayan haife shi? Yana tawa kansa tambayoyi. Wa idza kana hayyan, to idan kuma yana da rai dan da aka haifa din ko yadda aka haifa, fa ma sha'anuhu, a yanzu da yaron ya rayu ko yarinyar ta rayu shekara 30 babu mahaifi, to tana wani hali? Ai ba zai yi uwa kaɗai ta wa yaro tarbiyya ka samu tarbiyya 100% ai zai wahala. To yaron yana wani hali tukunna? Wa an dhalika al-mablagh al-kabir alladhi jama'ahu min ghanaim al-jihad. Yace yanzu na gama da tunani akan matata, na gama tunani akan ɗana ko ƴata. To wai kuɗin da na barwa matata dinari 30,000, miliyan 41 muka ce, to wai ya labarin wannan kuɗin? Ko kai ma sai ka tunanin kuɗin ka yi. Ai wannan suna halittar mu ne. Innahu li hubbil khairi la shadid. Dan adam yana son kuɗi. Gado ba kai ka fara ba, gado ne. Kowa yana son kuɗi. Yace to yanzu ya labarin kuɗi na kuma da na barwa matata? Wa tarakahu wadi'atan indaha. Dama da zai tafi ya ce mata, ya matata, ga wannan kuɗin na baki ajiya. To wannan ajiyar tana nan ko bata nan?
Hina mada mujahidan fi sabilillah. Wannan ajiyar da ya bata, ya wani hali take ciki a lokacin da ya tafi yaƙi don ɗauka addinin Allah. Ma'al juyushil islamiyya, wanda wannan yaƙin ya tafi ne tare da sojojin musulunci, almutawajjiha li fatihi Bukhara wa Samarqand, wanda ya tafi yaƙi ne don buɗe garin Bukhara da kuma garin Samarqand, wa ma jawaraha, da kuma garuruwan da suke kewaye da Bukhara da Samarkand. To kaga yanzu tunani ya ƙare, tunanin mata ya ƙare, tunanin ɗa ya ƙare, tunanin kuɗi ya ƙare. Wadar kanat aziqqatal madinati wa shawari'uha ma tazalu amiratan bil gadina wa rahina. Wannan lungunan garin Madinan da yake shiga, lunguna lungunan ba su gushe ba, ya ga hada-hada ta ƙaru a garin Madina. Hada-hada ta ƙaru, sai ga mutane wasu tawaga biyar 10 sun yi nan, wasu suna tafiya, wasu suna dawowa. Ba Madinan da ya bari shekara 30 baya ba. Ai duniya kullum girma take yi. Census ɗin da a lokacin da aka yi 2019, a 2004 ba aka yi census ƙarshe ko 2005 ne, 2006 ko aka samu miliyan 200 da wani abu 'yan Najeriya. Yanzu za a yi kuma ba ma a sami miliyan 500. A lokacin mutum nan ba su da aure, sun yi aure, sun haifi yara huɗu, biyar biyar, shida shida. Ni ma lokacin ban da aure aka yi. Yanzu ni kaɗai ma yara shida Allah ya bani. Ai na ƙara Najeriya lodi. Eh mana, ban ƙara lodi ba? To ka gani ai. To ai kaga lokacin da ya bar Madina bata cika ta batse ba. A lokacin da ya dawo shekara 30, dole zai ga Madina ta cika ta batse. Kawai sai ga garin da in ya taho a wannan lungunan da ya biyo yanzu, zai na ganin shi kadai zai shigo lungun, shi kadai zai fita. In ya hadda mutum, bai wuce mutum ɗaya ya bi nan ba, can ya ga mutum ɗaya ya keta ta nan ba. Amma sai yake ganin kamar yana cikin kasuwa da rana, hada-hadan mutane kawai da daddare. Kai, abin su fara ɗaure masa kai, wai fara da garin Madina ne, wai hijira aka yi ne ko menene? Fannasu lam yafragu min salatil isha illa washikan. Yace mutane dama a lokacin ya shigo dab mutane sun yi da sallar isha'i kamar 8 an gama sallar isha'i, wasu suna tafiya masallaci daga nan, wasu suna tafiya gidajensu daga nan, wasu suna yin nan, wasu yanzu ko idan muka tashi a karatun aka yi sallar isha'i, ai za a ga fitan mu, wasu za a ga ana yin tawaga ta nan, wasu tawaga ta nan ko haka. An kira sallar isha ne a masallacin Annabi, da haka sai ga tawaga tawaga suna ta kai kawo. Lakin ahadan min haula'in nas alladhina marra bihim lam ya'rifahu. Amma sai dai a duk mutanen da suke zirga zirga, wasu na yin gabas, wasu na yin yamma, babu wanda ya gane shi. Me yasa? Shekara 30 baya nan. Bayan nan kuma gashi ya shigo da daddare, duk da akwai farin wata, ba lallai a iya tuna shi ba ai. Walam ya'bahu bihi, ba ma wanda ya damu da shi. Gari ya cika ai. Idan ka je ka ƙauye, ƙauyen da ba shi da girma, zaka samu kowa ƙauyen an san shi. Kun yarda? Idan ka zo ƙauye ka yi tambaya, ka ce da Allah na zo ne ina neman wani gida, gidan malam wani. Za a ce muna da malam wani guda biyar ne a garin nan. Akwai mai ɗinkin tabarma, akwai mai naɗa laya, akwai mai kaza, akwai wanzami, akwai mai duk za a gaya masu iya su ne, banda su babu wani. Kai sai ka faɗo da kake nema. Amma sai ka zo anguwan nan ka ce kana neman Malam Abubakar. Ce Abubakar kuma? A nan anguwar? Ya yake? Ai Abubakarai, ai Allah ne ya san Abubakarai da ke anguwan nan. A ƙauye zaka samu kusan kowa dangin kowa ne. Sai ka ce ai baban suwa ne ya auri ƙanwar matar kakana. Kun gane lissafin ai? Da haka ta nan mun zama dangi. An gane ai. Wani za a ɗauko maka lissafin kaka na huɗu ne ba. Ai kakarka babansu na huɗu ya taɓa auren wata kishiyar ƙanwarka. Haka zaka ji wani kwaɗori haka. A haka an dunkule an zama ƴan uwa. Me yasa? Babu yawa. Amma yanzu a birni fa. A birni fa. In ga muku abin mamaki? Malai suna bashi labarin nan a gabana ko shekara bai kai ba. Baban yarinya kamar ni da Mustapha uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Wallahi Mustapha ya ga ƴata kamar wannan ne ni Sai na ce masa, ka gane wannan yarinyar? Sai ce, kai, wallahi bai santa ba. Na ce, a kalle ta sosai dai. Ya kura mata ido ya ce, kai, wallahi ban gane ta ba. Sai na ce masa, ‘yar wane ne fa? Wanda na gaya masa ɗin ƙaninsa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, tsakanin shi da shi mutum ɗaya a duniya. Amma bai san ‘yarsa ba. Bai san ‘yar ƙaninsa uwa ɗaya uba ɗaya ba. Ba zumunci, barakallahu fik, ba zumunci ba ziyara. Rayuwar birni kenan. Idan ka tashi in buƙata kama ƙarfe 2 dare, kaga shi lokaci mafi tsoro ai. Za ka yi tafiya daga gidan wannan zuwa gidan wannan, ba za ka yi minti 10 ba za ka je gidan. Dukkan suna nan yankin. Amma wallahi wan bai san abin yar kaninsa ba. A birni kenan ai. Ka gana sannan? Yawwa. To shi yasa lokacin garin Madina ya cika. Ba wanda zai iya gane shi ma saboda garin ya cika ya batse. Walam yaltafit ila jawarihi mudahham. Babu wani wanda ma ya tsaya ya kalli ƙoƙarin sannan cikakke irin yadda yake tafiya ya shigo gari da makamin yaƙi, an gane ai, da wata wuƙarsa, gashi kayan yaƙi, silken yaƙi, yana tafiya a cikin sulke na yaƙi da yake daga yaƙi ya dawo, bai shi kuwa kallo ba ma. A garin Madina a lokacin ana cikin hada-hadar yaƙi a gida, kowa ma soja ne. Lokacin da aka fara rikicin garin nan, idan soja ya shigo anguwa ba kallon shi muke ba, a daga kallon shi daga helmet ɗinsa, daga hular kwano har takalmi. Daga baya fa idan ka daga kai ka ji tafiya gwab, ka daga ga soja ne, in kana ɗinki hula ka shiga ɗinki hularka, bai she kallo ba. A haka ne, an riga an saba. To da haka shi yana tunanin wa idan ya shigo da in soja ya yi shirin yaƙi a garin Madina, har mata a gidaje ne kowa ake ana kallon sa, kai wane ne fa, ai gwarzo ne, ai kaza, a cika gari ana kallon ka, ka dinga tafiya kana takama za ka tafi yaƙi. Amma yanzu sai ga gaba ɗaya al'amarin ya canza, ko hanya ba a bashi, ko kallon shi ba a yi. Wala ila sayfihi almutadalla min atiqihi, babu wanda ma ya tsaya ya kula da takwabinsa da ya sauko daga kafaɗarsa, ya race takwabinsa haka a kafaɗarsa, takwabin ya sauko, dogon takwabi. Wannan na daga cikin bardantaka da jarumtakarka. Shi yasa a da idan ka tashi yin waƙa, a daga cikin abin da ake gwada ka da shi shine tsawon igiyar takwabinka. Shi ake cewa abin nan ɗawilan najadi rafi al-imad. Kun tuna? Ɗawilan najadi rafi al-imad. Idan aka ce shine kana da dogon igiyar takwabi, kenan kai abin da ake nufi shine kai barde ne, mayaki ne. Idan matsoraci ne zaka sa ruka ce hakan na dan kwankwasan sa na dan kashe bera da kuma yanka maciji a daji, daga an fara yaƙi ya gudu. To sai ga ba wanda ya kula da shi. Fasukan al-madinati al islamiyya kanu qad alifu manzil al-mujahidin. A lokacin dukkan garuruwan musulunci, musamman cikin ƙwaryar garin Madina, sun riga sun nutsu da kallon mayaka, saboda kullum ana cikin tafiya yaƙi. Da haka wani ya fito zai tafi yaƙi ma ba wanda zai tsaya kallon, saboda an riga an saba da abin kawai. Alghadina ila qital fi sabilillah, wadda wannan mayaƙan sojojin a kullum suna kai kawo wajen yaƙi domin ɗauka addinin Allah, aw a'idina minhu, ko dai suna ta hanyar tafiya ko kuma suna hanyar sun dawo. Da haka wasu suna fita, wasu suna dawowa. Da haka ba wanda ya tsaya yake ɓata lokaci ana kallon wani, wane soja ne, wane soja ne. Ai kullum ana cikin kallon sojojin. Shi kuma ya saba a lokacin da ya fita, ya fita a lokacin da idan ka fito ai har bakin gari ake rako ku, ana muku tafi, ana gwada ku, ana muku bankwana. An saba haka tun a zamanin manzo Allah ake yi. Annabi sai ya rako soji bakin gari, zai musu addu'a, ya musu bankwana su tafi. To da abin ya zo ya zama sojojin sun yi yawa, yaƙe-yaƙen ma sun yawa, sai zama kawai ba a mai maganan wani raka sojoji, wani soji ya dawo, duk ba a yi kawai. Dan mun yawa baya jin mai, an gane? Da haka shi abin sai bashi mamaki, wai ya ba a kallo na, ya ba a matsa mun zan wuce. Lakin na zalika kana sababan fi itharati huzn al-faris. Da ya ga ba a kula shi ba, ba wanda ya damu da shi, kawai sai ya fusata, sai ya ji haushi. Ha, ya garin haka ba a mun mara ba, ba a irin mun matsa mun akan hanya, ga soja ya dawo, ba a mun kaza, kawai sai ya fusata. Wazdiyadu waswasihi, kuma sai waswasin shi akan garin Madina ya ƙara ƙaruwa. Yace anya ko wannan Madinan manzon Allah da na bari na tafi yaƙi ce, anya ita ce kuwa? Wa fi ma kana faris sabihan fi afkari hadhihi, Shi wannan Farrukhin sojan yana cikin wannan tunanin, anya Madinan ce, anya ko garin nan shi na sani, anya shi na bari. Yana cikin wannan tunanin, madiyan yatalammasu tariquhu fi tilka al-aziqati allati araha at-taghyir. Yana cikin tafiya a wannan lungunan wadda gaba ɗaya lungunan canje-canje ya same ta. Inda ya san da babu hanya, ya sai ga an yi titi ma. Inda ya san da gida ne, ya sai ga an maida shi wani ma'aikata. Inda ya san da da hanya, ya sai ga an toshe an maida shi gida. Gaba ɗaya sai garin ya canza mai, ya kasa ganewa garin. Gashi ya shigo da daddare, Allah ma ya rufa masa asiri farin wata, sai ya kasa ganewa garin duka. Waje da nafsahu faj'atan amama dari, yana cikin tafiya ya dan kutsa nan, ya dan fita ta nan, kawai yana tafiya sai ya ga kawai ai ga nan ƙofar gidansa. Ƙofar gidan ba a canza ta ba, ita ƙofar. Sai ai ga nan ma gidan nawa, ina ta neman gidan, ashe ma na zo. Wa alqa wa alfa babahu mashquqan. Allah kuma sai ya taimaka masa, sai tarar da ƙofar gidansa an tura ta amma ba a sa sakata ba. An gano sannan? Bayan sallar isha ne ai. An tura ƙofar saboda mai yiwa wani zai shigo ko an gane ai, ko kuma akwai buƙatar za a fita, dare bai ba. An tura ƙofar ba sa sakata ba. Da haka kenan tana ɗan buɗe kaɗan, shine mashquq, tana ɗan buɗe kaɗan. Fajalatul farhatu, kawai sai farin ciki ya lulluɓe shi, murna, farin ciki. Al-istizana an ahliha, saboda zuzurutun murna da farin ciki sai ya manta bai wa mutanen gidan sallama ba, kawai sai ya shiga. Kuna gane karatun nan? Murna ta kwashe shi, bai yi sallama ba, kawai sai ya shiga. Wa walija min albabi, ya kutsa ya shiga cikin ƙofar. Wa awghala fi sahanid dar, ya dinga tafiya a cikin gidan. Bai ankara ba, kawai sai ya gan shi a tsakiyar gidan. Yace ƙwarai da gaske gidan nawa ne, dama girman shi floti kaza ne, ƙwarai shi ne. A'a, ya shigo gida. Sami'a rabbud dari sariral bab, shi kuma mai gidan sai ya ji ƙaran tura ƙofa. Ƙi haka ba ba uwa tana nan ƙaran ba, ya ji ƙaran an tura ƙofa. Faƙalla min uliyatihi, daga saman benansa mai gidan kawai sai ya buɗe taga, sai ya hango ƙasa. Fara'a fi daw'il qamar, na faɗa muku daren akwai farin wata. A cikin hasken farin wata kawai sai ya ga rajulan, ya ga mutum namiji a tsaye a tsakiyar gidansa, mutawashihan saifahu, ya cire takwabinsa, mutaqallidan rumhahu, a jikinsa kuma akwai kibiyoyinsa na harbi da kwai da baka da mashinsa. Ga takwabinsa a zare, ga mashi a hannunsa, ga kibiyoyi a cikin kotonsu. Ya qtahimu alayhi fil layl darahu, kawai sai ya hango mutum fa a tsakar dare bayan sallar isha yana ta ƙara kutsowa cikin gidansa. A'a, ya ce wannan irin mutum ne haka da daddare ya shigo min gida. Wa kana zawjatuhu shabbatu, shi wannan mutum mai gidan a lokacin kuma matarsa ta sako ƙasa, shi yana benen sama, matar shi ta sako ƙasa, shi wannan mai gidan kenan. Kuma matar shi budurwa ce ɗanya sharaf. Akwai rigima ba? Ghaira ba'irin an marma basir rajul gharib. Yaga sai ga tsakanin wannan mutumin da ke tsaye da amaryarsa tsakaninsu babu nisa. Mutumin ma yana hangota, shi kuma yana sama. Yaushe har zai je mata takala matakala ya zagayo sako? Idan illa ne ana mutum ya riga mata illa ai. Ga takobi ga mashi. Fa habba mugdaban, kawai sai yayi wani ihu a fusace, ya ce kai wai wannan. Wa nazala ilayhi hafiyan, ya sako daga benansa ko takalmi ba kafarsa, ba takalmi ma saboda sauri bai tsaya sa takalmi ba. Wani ya tunkaro kan matarsa amarya. Shi yasa kishi amarya ba ta laifi ko ta kashe a banda ɗana ne. Kai da wasa ne. Wa huwa yaqul, yana cewa Atatasattaru bi junhi layl ya adu wallah? Yace ya kai makiyin Allah, inji shi mutumin da ke sama mai gidan. Ya kai makiyin Allah, kana tsammanin zaka ɓuya mun ne ka zo ka cutar da iyalina da duhun dare? Allah ya tona ma asiri, na ganka, tsaya. Wa taktahimu manzili, ka shigo min gidana da daddare. Wa tahjimu ala harimi, ka zo ka so ka afka wa iyalina. Ku ji sharri. Dan ya zo kusa da matarsa, yace kana so ka zo ka afka wa iyalina, ka keta alfarmar iyalina. Wanda fa ana hahu, kawai wannan mutumin ya tinkaro kan wannan Faruqin gadan-gadan, kama yanda fil asadu dari idza urida arinahu bisu'in, kamar yadda kake ganin zaki idan ya bar gidansa da 'ya'yan shi a ciki, ya gona mai illa zai cutar da 'ya'yansa. Ina kake gani idan ya hango abu zai shiga gidansa ya cutar da 'ya'yan shi, zaki ya yake tinkaro gidansa. Haka wannan mai gidan ya tinkaro wannan baban Rabi'a din. Walam yada lahu fursatan likalam, yana zuwa ko mai gidan ya kama wannan Faruqin da fada, bai ma ba shi dama yi magana ba. Mutum da ya shigo gidanka da daddare da takobi da makami, ka zo ka kama shi, gashi ga iyalinka, za ka tsaya jin dalilin da ya kawo shi ne? Ai sai ka yi ƙoƙari kunna ka sa tazara mai nisa tsakaninsu, sannan akwai wani bayani sai ka ji. To shi ma haka, kamun ka ce me yayi kan shi gadan-gadan ya cakume shi, bai ma bashi yayi magana ba. Wata wathaba kullu min ar-rajulain ala sahibi. Shi wannan mutumin bako yana ganin ya shigo gidansa, shi wannan yana ganin an shigo gidansa, shi wannan ya cikume wannan saboda me yasa ka shigo min gidana, shi kuma wannan ya cikume wannan saboda ai gidana ne. Rashin sani ya fi duhu. Aka yi cikume cikume, wa allat jalbatuhuma, sai hayaniyarsu murya ta yi sama, wartafa da jijuhuma, rigimarsu da cece kuce ya zama ya ɗaukaka. Wata daffaqal jiran, makwabta kuma kankace me sun ji an shigo muryar makwabcinsu za a cutar da shi, kawai sai suka dinga tultulowa gidan za su kawo makwabcinsu ɗauki. Alal baiti min kulli saubin, suka dinga shigowa wannan gidan ta kowane ɓangare suna shigowa kawai za su kawo mai gidan nan ɗauki. Fa haɗu bir rajul gharib ihatatal ghulli bil unuqi, sun zo sun tarar da makwabcinsu ya cikume wannan tsohon mai shekara 60 mai ɗauke da makamai a cikin gidan makwabcinsu. Da Allah me za su ce, ya zo ya cutar da shi ba? Su makwabta suna zuwa kawai sai suka wa wannan bakon taron dangi, wallahi suka dira kansa. Mala yake cewa suka shaƙe shi, shaƙe wadda ka san marin wuya na wa wuya, haka suka shaƙe shi. Idan aka sa mari a wuyanka haka yake da kaɗan. To haka suka taru mai taron dangi, suka shaƙe shi, suka danne shi, suka ƙurmushe shi a ƙasa. Wa anu jarahum alaihi, suka dinga kiran makwabta, wane shigo gidan wane an kama mugu, wane kai ma ka zo, aka mai taron dangi. Fa amsaka bihi sahibud dar, mai gidan da mutane makwabta suka taimaka masa aka danne bako, sai ya samu dama shi kuma sai ya riƙe wuyan wannan bakon tam da ƙarfin tsiya. Ai zai fusaso da gidan shi aka shigo ai. Wa ahkama qabadatu ala khinaqihi, kawai ya samu ya makure masa wuya sosai ta yadda bai isa ya kwaci ba. Ya makure wannan bakon wuya, ya riƙe shi tam, gashi saurayi maji ƙarfi ɗan shekara 30, ya makure tsoho, tsoho zai mutu. Wa qala, sai mai gidan ya ce wallahi la udriquka. Mai gida da sako daga bene ya ce wa bako, wallahi ba zan sake ka ba, ya adu wallah, ya kai makiyin Allah, illa inda wali, wallahi sai na kai ka wajen gwamnan Madina, ka zo zaka ma iyali na faɗi. Faqala rajul, sai shi wannan bako ya ce, dattijo tsoho ya ce, ma'ana bi aduwillah, ya ce wallahi ni ba makiyin Allah ba ne, walam artakib dhanban, ya ce kuma wallahi na san ban aikata laifi ba kwata-kwata a rayuwata, dan na shigo gidan nan ban yi laifi ba. Wa inna ma huwa baiti, ya ce to ai kai yaro in baka sani ba, kana ga na tsohon nan, wannan gidana ne, wa milku yamini, Yace kuma mallaka ta ne, da kuɗi na na saye shi. Wajadtu babahu maftuhan. Dalilin da yasa ga na shigo shi, na samu ƙofa ne a buɗe. Fa dakaltu, shi yasa na shigo, da an rufe ai zan kwankwasa ai. Gidana ne, gidana sai na sallama, sai na nemi izini, gidana. Thumma altafata ila nas. Sai tsohon ya juya ya kalli makwabta, makwabtan mai gidan. Sai ce ya qaum, ya ce ya ku mutane, isma'u minni, dan Allah ku yi haƙuri ku saurare ni, ku bani kunnuwanku ku saurare ni. Hadhal baitu baiti, ya ce wallahi wannan gidan gidana ne. Sharaituhu bi mali, da kuɗina na saye shi. Ya qaumi, ya ce ya ku mutane ku saurara, ana Farrukhun, ni ne Farrukh, kenan baban Rabi'atu ba. Alam yabqa fil jirani ahadun ya'rifu Farrukhan? Yanzu a duk makwabtan da kuka taru babu wani mai rai da ya rage wanda ya san Farrukh wanda ya tafi shekara 30 baya, allazi gada munzu 30 aman mujahidan fi sabilillah, wanda shekara 30 baya ya tafi yaƙi domin taimaka addinin Allah. Duk makwabtan na duk sun mutu ne, wayannan duk iyayensu ne kenan, ba wanda ya tunani. Wani ikon Allah, duk wayannan makwabtan iyayensu gaba ɗaya sun mutu, ba kowa, ba wanda ya san shi. Wa kanat walidatu sahibud dar na'ima. To rashin sa'an da aka yi shine, ka san idan jiki dan manyanta, tsofi suna yin bacci ai. Ita mamar mai gidan, tsohuwar mamar mai gidan, tana yin sallan isha sai ta kwanta bacci, bacci ya kwashe ta. Fastai qazat alad da jiji, hayaniyar da ake sai ta ji kamar a bacci ana hayaniya, sai ta buɗe ido ta farka. Wa dallat min nafilati uliyatiha, ita ma yanzu an mata gidan bene. Daga saman bene sai ta buɗe taga, sai ta hango wai hayaniyar nan na mene a ƙasa. Fara'ad zawjaha bi shahmihi wa lahmihi, ta saman ta gano zubin jikin mijinta wajen ƙiba da Allah ya masa da kuma kitsan da Allah ya bashi. Daga saman bene ta gano mijinta a cikin hasken farin wata. Allah. Fakadat ta'qir dahshatu lisanaha, garin saurin ta yi magana harshen ta har yana harhaɗewa. Idan abu ya taso maka bazata, kana so kai magana, sai ka sama harshen ka yana harɗewa ai. Garin magana ma sai harshen ta yake harɗewa. Lakinnaha ma labithat an qalat, amma sai Allah ya bata dama, ta samu dama ta ce da'uhu, ku ƙyale shi dan Allah, kai ku sake shi. Da'u ya Rabi'a, tace Rabi'atu ƙyale shi. Da'u ya waladi, dana ƙyale shi, innahu abuka, ubanka ne. Dara ta ci gida, yaro ya ci kuma ubansa. Eh ba dara ta ci gida ai. Wani bawan Allah ya tafi cirani Lagos, irin ciranin nan da ake tafiya Lagos. Da ya tafi, fusatar da shi aka yi a gida, iyaye suka fusatar da shi, sai zuciya ya ce ya bar musu gidan. Da ya tafi Lagos bariki, shekara ya kai 20 bai dawo ba. Wata kanwarsa a gida, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi baya nan ma aka haife ta. Za a mata auren dole, ita kuma ta kawo miji, aka ce ba za a bata ba. Iyaye akwai da suke so, ta ce kuma ba za ta aura ba. Ita ma sai ta fusata ya tafi Lagos bariki. Shi ya tafi bariki, ya tafi bariki, sai suka haɗu a bariki. Shi ɗan iska, ya je iska. Suka fara soyayya kamar wasa. Da suka fara soyayya suka tuba, suka ce ya kamata su yi aure. Bayan sun gama iskancin su fa a layi, suka yi aure, suka haifi yara guda biyu. Sai ya ce mata gaskiya tunda na tuba ya kamata in je in nemi yafiyan iyayena. Yar ina ce ke? Ina ce? Ni yar Maiduguri ce, a nan garin sosai. Kai fa? Ni ma ɗan Maiduguri ne. Ya kamata mu zo mu gaskiya, to ya kamata mu je garin gida, kowa ya je nemi yafiyar iyayensa. Shikenan aka hawo mota aka taho. Ina ne gidanku? Anguwa kaza. Kaman wasa, to mu ma yan anguwan ne ai. Wani layi? Ai kusa da kaza muke. To shi a bayan tafiyarsa akwai wasu abubuwa da aka yi na gine-gine bai sani ba.
Akwai makaranta kaza? Ya ce a ba to anguwar mu ɗaya amma layin mu ba ɗaya ba. Mu anguwar babu makaranta. Kaman wasa ta janyo mijinta. Ana tafiya ai nan ne a nan ne. A wannan makaranta ai anguwar mu ne, ai ba su an yi makarantar nan ba. Kawai sai ga shi a ƙofar gida. To amma kafin ya tafi yawon barikin, gidansa akwai 'yan haya. Gidan haya ne. Sai ya yi tsammanin 'yar wani ɗan haya da ke gidansu ne. Yana shigowa sai suka tarar da uwarsu da ubansu sun tsufa. Ce waye babanki? Ta ce gashi nan. Waye mamarki? Ga ta nan. Sai ce ai ni ma ita ce uwata, ita ce ubana. Ha, wannan kaman wane? Ce ni ne mama. Wannan kaman wance? Ce ni ce iya. Allah dai kwasa, ai na kuka haɗu? Ai a Lagos muka haɗu. Ai ya Allah sarki, ya kamo ki ko? Shi za ka kamo ta aka yi. Ce wayannan fa ƴaƴan shi ne? Ja ƴaƴana ne. Ai Allah sarki, har kin yi aure a can? Ce eh wallahi. Kai fa? Ce ai ni ma na yi aure. Ina mata? Ce ga ta nan. Ta ce to ai kan uwar ta ce ai kanwar ka ce, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ƴata ce ni ma. Abin da ya fi tayar masa hankali ba duk abin da aka yi a baya ba, ya zai cire santa a zuciyarsa. Ma ya so ta san gaske, zunzurutun san yarinyar yasa ya bar iskanci ya tuba, kuma ta ja hankalin shi har suka zo don gane yake ba zai rayu ba sai da ita. Lokaci ne tsawo ai. To da haka sai ya ce ai babanka ne. In sarifu anhu ya qaum. Tsohuwa ta ce jan makwabta da Allah kowa ya koma gidansa, matsalar gida ce wannan. Barakallahu alaikum, Allah ya sanya muku albarka a rayuwarku. Hidar ya Abu Abdurrahman. Tsohuwa tana bene ce ka yi hankali, sake shi ya baban Abdurrahman, shine Farrukh din mijinta din. Dan kamin ya tafi suna wa kansu tana ta mishi da tana ci baban Abdurrahman. Inna hadha alladhi tatasadda lahu waladuka. Tace ai wannan da ka cikume shi kake ƙoƙarin ka kai fada da shi ɗanka ne. Wa filzatu kabdika, tsoka ne cikin tsokokin hantarka, da ka ɗanka ne, sake shi. Fama kadat kalimatuha tulamisul adhan hatta aqbala Farrukh ala Rabi'a. Tsohuwan nan na yin magana, magana tsohuwa na shiga kunnen wannan tsohon, ya cewa wannan faɗansa ne. Kawai sai juya kan Rabi'a kan ɗan shi ɗin, waja'ala ya dummu wa yu'aniqu, ya rungumo shi, ya matse shi, ya sumbance shi kamar zai mai da shi ciki. Ɗazu cikume cikume, yanzu kuma runguma. Tsefa. Wa aqbala Rabi'ata ala Farrukh, shi ma ɗan sai juya kan babansa, wa tafiqa yuqabbilu yadayhi, ya kama hannun baban yana sumbantan hannun babansa, wa unuqahu yana sumbantan wuyan babansa, wa ra'sahu yana sumbantan kan babansa. Wan fadda anhum annas, mutane suka ga haka an fara rungume rungume, ana sumbantan juna, ana baba yana ɗana, baba ɗana. Mutane sai suka kashe jiki kuma kowa ya ja jiki ya ware. Wa nazalat Ummu Rabi'ata tusallim ala zawjiha. Mamar Rabi'a ta sako daga kan bene, daga matattakala ta sako kan bene. Allazi ma kanat tazunnu zanna annaha satalqahu ala hadhihi al-ard. Wadda a lokacin da yake sakowa shekara 30 da tafiyar mutum fa, ai ba za ka taɓa tsammanin wataran za ku haɗu ba. Sakowanta akan benen nan, a tana sakowa sai take ganin abin kamar mafarki. Wai dama akwai ran da zan ga mai gidana? Dama akwai ran da za mu haɗu? Dama akwai ran da za mu haɗu? Ba da anin qata'at akhbaruhu, a lokacin da bayan labarin shi gaba ɗaya ya yanke, muddatan tuqaribu thuluth qarni min az-zaman, wanda yankewar labarin ya kai ka ce ɗaya bisa ukun ƙarni, shekarun rayuwa. Ƙarni ɗaya shine shekara 100. Ɗaya bisa ukun shekara 100 nawa ne? Shekara 33 da wata 3 da kwana nawa? A da kwana uku ma? Shekara 33 ko? In ka raba 100, shekara 100 ka raba ta gida uku, nawa zai baka? Kana da shekara 33 uku ba ka samu shekara 99 ba? Akwai wata nawa da ya rage? Ɗaya. Wata ne zaka raba shi gida ka samu kwana nawa? Goma goma. Kenan shekara 93 da kwana goma goma. Haka ne ba? To ai kaga an ci kusan rabin ɗaya bisa ukun ƙarni ai. Kawai sai gashi miji ya dawo. To yanzu ita mamar yaron nan muna da wani case da ita. Case ɗin da muke da ita shine mijinta kamin ya tafi ba kuma ta ya bata ajiya. Ajiyan nawa? Dinari 30,000, miliyan 41 ba? Ajiya ya bata. Amma matsalar shine kuɗin ya ƙare. Ka ƙaddara kai ne ka ba wa matarka ajiyan kuɗi, duk duniya abin da ka mallaka kenan miliyan 40, ka dawo ka sa babu wannan kuɗin, ya za a ƙare? Ya ciyarwa, ciyar da kanta. Eh, shekara 40, shekara 30, a shekara 30 mace za ta cinye miliyan 40 kuwa? Na ko a kowane shekara za ta ci miliyan 1, miliyan da za ta ci 30, kaga ya kamata a sami miliyan nawa? 11. Ko a yanzu da abubuwa suka haukace, mutum ɗaya bakin shi kaɗai bai sai ci miliyan 1 a shekara ba. A shekara ba, bakin mace ita kaɗai ba ta ci miliyan 1 ba. Kwana ci babu ai. Ya za nan din mai mata da yara, akwai wanda earnings ɗinsa gaba ɗaya a shekara baya san miliyan 1 wallahi albashinsa, kuma yana da mata yana ciyar da ita, kuma albashi a shekara an ka haɗa gaba ɗaya bai kai miliyan 1 ba. Kaga kenan ba lalle kenan mutum ya ci miliyan 1 a shekara ba ko? To kuma matsalar shine babu kuɗi. Za su zauna su tattauna. Ita hankalinta gaba ɗaya ya je kan kar ya tambaye ta ina kuɗi. Mun gane? To amma yanzu ya za a ƙare? Idan ya mata tambaya, wani ansa za ta bashi? Ina kuɗi yake? Wani al'amari za a yi? Shine karatun za mu jira ya ce insha Allah. Allah ya sa abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ya ba mu ladan sa da muka kusa, Allah ya fi mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.